بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam na wannan wuri, muna muku barka da wannan lokaci, kuma muna nuna farin cikinmu sosai da kuma miƙa godiya zuwa gare ku da musamman wanda suka shirya wannan rana wacce suke kira da Yawmu Rasul, ranar mata ko yace, kuma sai ga mazan su. Da shi ne na rubuta na ce Yawmu Rasul, ranar kowa. Ai haka na rubuta su ko. So ga kun kira ranar mata zalla, amma kuma ga mazan sun zo. Kuma cikin karamcin Annabi, Annabi ya sa an ba mazan magana. Ya za a yi? So Allah ya saka da alkhairi ainihin wanda suka shirya wannan taro da wanda suka halarto baki ɗaya suka ba lokacinsu. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Ba dogon bayani ba zan yi, sai mu shiga tsarin shirye-shirye wanda wannan taska ta saba yi a kowane babban taro nata. A fagen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna wannan, a kuma fagen maulidin Sayyidatina Fatimatu Zahra shi ma ainihin muna yin wannan. Su kuma ga wani babban taro shi ma muka ga ya dace shi ma mu yi, inda a kowane taro da muke mukan ciran wani daga cikin tafiyar ambato a ɓangaren mata, mu karrama ta dangance da jajircewa da ƙoƙari da take badawa a cikin wannan ayyuka. Ina ga a ɓangaren maza mun ma mutum biyu ko, a ɓangaren mata mun yi wa mutum ɗaya ko? So yanzu kenan ta biyu ɗin ce za mu kira, inda za mu ba ta wannan takarda na shaida da jajircewa a cikin tafiyar ambato da kuma wanzar da soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam da sai a cikin gari da kuma ƙauyuka, inda kuma kowane ɗan ambato muna fatan lokaci ne, kowane ɗan ambato ɓangaren maza da mata, idan lokacin shi ya zo shi ma insha Allah gwargwadon hidimar shi, gwargwadon ƙoƙarin shi, gwargwadon tsayawar shi, gwargwadon taimakawar shi, gwargwadon soyayyar shi da yake yaɗawa da kuma yadda yake gabatar da abubuwa, shi ma zai samu wannan. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba ko? Muna kiran Sayyida Hassana Abdulkarim da su shigo mu ba su wannan takarda na girmamawa insha Allah. Masha Allah, wannan ita ce ainihin takarda wanda za mu miƙa wa Sayyida Hassana dangance da ainihin jajircewa da tafiya a cikin wannan taska na ambato, wanda ainihin kowa wani ya samu wani kala, wani ya samu wani kala, wani ya samu wani kala. Insha Allah, inda wannan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu miƙa wannan takarda zuwa gare ta, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya taya ta riko kuma ya tsayar mata da wannan soyayya. Sannan kuma wanda ba su kai wannan mataki ba, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kai musu wannan wuri, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kamar da kuka sani, abu ne wanda ba wai shawara ba ne, kawai zowa yake in lokacin shi. Wannan a jiya da maraice ne ma na gaya mishi, billahi lazim ko? Sannan akarmakum Allah wa sa'id, yanzu yanzu ne na gaya wani ce ga abin da ke faru. To ita ɗin ma ina ga jiya ne ma. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu. Sheikh Ibrahim. Radiyallahu ta'ala anhu.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. الحمد لله، الحمد لله، ما شاء الله. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan tahiya ambato, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya. Khalifa Ambato Hafiz Abdallah, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara kusanci da Annabi. Masha Allah, muna godiya ga 'yan tawagar ambato dukansu baki ɗaya, da waɗanda suka halarta wannan wuri, da baƙi masu tahiya duka, da wanda suka zo nan wajen, muna maraba da su, kuma Ubangiji Allah mai da su gidajensu lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Masha Allah.
Yawmun Rasulu muke, ranar mata, ku zo mu riƙe. Tallar ƙaunarsa muke a cikin tafiyar nan babu sake, ku ji mata. Yawmun Rasulu muke, ranar mata, ku zo mu riƙe. Tallar ƙaunarsa muke a cikin tafiyar nan babu sake, ku ji mata. Bismillahi na sunan gada shi nika yin himma. Kullum zan aiki na sai na yi roƙon ilhama. Daga nan dai sai in ji na kwankwaɗi baiti na yi sama. Duk ku taho ku jiya dan yau yawmun Rasulu muke. Salati ba adadi ga ruhi naka gaban girma. Saka mana Zara'u insiya wadda ake nema. Sa alaye kaf da sahabbai sun iya yin jima. Sun tsarkake addini da gumurzu babu batun su sake. Ambato Dogon Dutse, yau za mu yo babban gunji. Ko babu sifika yau a shirye muke, kowa ya ji. Ku fito ku taho ku jiya masoya har na cikin jeji. Yau babbar rana ce ta mata narkakku mu riƙe. Yawmun Rasulu muke, ranar mata, ku zo mu riƙe. Tallar ƙaunarsa muke a cikin tafiyar nan babu sake, ku ji mata. Alo alo ku jiya masu barci kadda a kware ku. Mata narkakku ne mun ja zuga tuni mun narku. A cikin tafiya ta mu ba ma hangen mai yin shakku. Bikin ƙaunarsa muke don yau shagalin na masoya ne. Ƙawaye mun gode kun amsa kira kun yo taki. Kun zo filin taron yawmun Rasulu cikin shauki. A yau sai mun dage mun canye ni a cikin shauki. Ga mu cikin tsafta har kwalliyar mu daban fa take. Yau dai mun gane tafiyar nan ba a yin birki. Da gaske ake mu fito ba barci mun ƙyale ɗaki. Mun ɗau alkawari sai mun yaɗa wannan aiki. Jasadi kalbi fansa a gare ka Rasulallah sarki. Yawmun Rasulu muke, ranar mata, ku zo mu riƙe. Tallar ƙaunarsa muke a cikin tafiyar nan babu sake, ku ji mata. Taron mata ne zalla yau mun binne rijalu. Dan sun susuce mun amshe har su dila'ilu. Su zauna fakon ɗaki mu mata ne da yawan sallu. Ko ana kayya kayya mun dage sai mun Tafiyar nan yayi bajin kololi. Tunatarwa kenan a cikin tafiyar nan, kar ku sake. Wai dan kyawun gaye ki shagaltu da shi, to kin yi sake. Ki so shi kawai kin ji, in dai har annabi ne ya riƙe. Ki ce masa ya baby, soyayyar annabi ni na riƙe. Yau mun rasulu muke ranar mata, ku zo mu riƙe. Tallar ƙaunarsa muke a cikin tafiyar nan babu sake, ku ji mata. Mata narkakku zalla da su muka son aiki. In an ce an ce ko gulmatuwanku yana ɗaki. Ba ma jin taku, haka zalika mun danne birki. Mun yi naɗin himma a cikin tafiyar nan mai sidiki. Aikin soyayya ta mai gida sai an shirya. Ba a nisawa ko huci ko yin dawayya. Nutsawa fa ake a nutsa ba hayya hayya. Mu kwana salati nai da yabo nai mun gane hanya, kuji mata. Ayyiriri yiriri ‘yan ambato na gidan Zara. Ku dafe min hanci ku yi guda ni kuma in rera. Ku raka ni cikin tafiya mu karkaɗe masu fitsara. Annabin dai ne dangi muke so mun binne fitsara. Yau mun rasulu muke ranar mata, ku zo mu riƙe. Tallar ƙaunarsa muke a cikin tafiyar nan babu sake, ku ji mata. Ba mu ba su dai marauna tagun hidimarsa. Kowa su ce akan ƙaunarsa yakan sosa. Jikinsa duk sashi ya kasa riƙe ma sunansa. Sassare sabara a cikin sassa kai hidimarsa. Sansanin sassa na sa'idawa sun kasa. Biyar mu cikin sassa mu sassako saran saro. Su surare su yi sabtu a kasa sayo musu saƙonsu. Da dai sun sare sun tsallake tarkon nafsu. Banda abin nema har talla sai jikan shi su. Hannu mun miko masu kishi ba ma kyararsu. ‘Yan ga mu kashe mu muke na annabi sai mun fanshe su. Salati gun Ahmad wa alihi da sahabbansa. Yau mun rasulu muke ranar mata, ku zo mu riƙe. Tallar ƙaunarsa muke a cikin tafiyar nan babu sake, ku ji mata. Yau mun rasulu muke ranar mata, ku zo mu riƙe. Tallar ƙaunarsa muke a cikin tafiyar nan babu sake, ku ji mata. Yau mun rasulu muke ranar mata, ku zo mu riƙe. Tallar ƙaunarsa muke a cikin tafiyar nan babu sake, ku ji mata.